إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu daman zuwa wannan masallacin na markazin da'wa don ci gaba da karatun da muka saba a cikin wannan littafi na Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Muna cikin kitabut tahara, babin da yake bayani akan adabu qada'il hajati, ladduban biyan bukatu kenan, bawali da abin da ya yi kama da shi. Za mu tashi akan hadisi na 19 wadda yake mana bayanin ya mutum zai tsuguna idan zai biyan bukatunsa. Duk da cewa hadisin za'ifi ne, amma za mu karanta shi mu san miya malamai suka ce dangane da wannan hadisin. An karɓi wannan hadis da an Suraqata bin Malik radiyallahu anhu qala: علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في الخلاء أن نقعد على اليسرى وننصب اليمنى. رواه البيهقي بسند ضعيف. Wannan hadis Suraqat bin Malik radiyallahu anhu shi ya rawaito wannan hadis. Waye Suraqat bin Malik? Mala ya tuka mana takaitaccen bayani akan Suraqat bin Malik. Duk wani sahabin da bai nuna bayani akan sa ba, idan ya zo a kansa sai ya mana takaitaccen bayani a kansa. To sai shi waye Suraqat bin Malik? Sai shi huwa Abu Sufyan, ana mai kunniya da Abu Sufyan, Suraqat bin Malik bin Ju'shum. Sai shi bi dhamm al-jimi wa sukun al-ayn al-muhmala wa dhamm ash-shin al-mu'jama. Wani bi idan kawo sunan mutum ana bayyana wasu lawa da suke kansa. Nan kun ga ya ce bi dhamm al-jimi, Ju'shum, Suraqat bin Malik bin Ju'shum. Sai ce jimun dhamma ake sa mata, wa sukun al-ayn al-muhmala, ainun kuma sukun ake sa mata, sai ya ce mata al-muhmala. A larabci akwai huruful muhmala, akwai huruful mu'jama. Idan aka ce huruful muhmala, harufan wadda ba sa da ɗigo a kansu. Ainun ai ba ta da ɗigo ko, sai a ce mata harful muhmal. Sai ce wa dhammu shin al-mu'jama, shinun kuma a sa mata dhamma, al-mu'jama wadda take da ɗigo har ma guda uku, dan ka bambance tsakanin huruful muhmala da huruful mu'jama. Wannan yawancin littafai idan kana karanta su suna kawo irin wannan bayani. To idan baka san wannan bayanin ba, ya za ka yi? To ka san shi tun yanzu. Duk da mai karatu, mai karanta littafai, sai ya haɗu da irin waɗannan abubuwan. Me yasa malamai suke bambance tsakanin wasula? Saboda su bambance tsakanin mutanen. Hibban akwai Habban. Wani bi za a rubuta sunan mutum ba wasali, to Hibban ne ko Habban ne? Kun ga akwai rubutun ɗaya ne, Habban da Hibban. Idan dai ba sa wasali baka iya bambanta su. To dan shi sai a sa ma wasali, a ce wannan Hibban ne bi kasri mi alha almuhmala, ha wadda ba ta da ɗigo a kanta. Idan ha ta da ɗigo, idan sa ta ɗigo, me za ta zama? Sai ta zama kha. Dai sai su ce bi kasri ha'i muhmala, wadda ba ɗigo samsam a kanta. Idan an sa ta ɗigo ta zama wani abu can daban. To saboda su bambance ma tsakanin mutane guda biyu ko wanda sun yi fiye da biyu ma, saboda ana samu cikin ruwatul hadis wani da'ifi ne, wani kuma siqa ne, an yarda da shi, ana karɓar hadisi da ta hanyarsa.
To idan sunansu ya yi kama, ya za a bambance? Sai ta hanyar wasali, sai ta hanyar wasu da ake bambanta. To don shi malaman hadisi ka wannan bambanci tsakanin wasu da, saboda akwai bambanci tsakanin mutanen. Sai ce kana yanzilu Qudaidan, ya kasance mutum ne wanda yake rayuwa a Qudaid. Ina na Qudaid? Qudaid gari ne tsakanin Madina da Makka. Duk wanda ya ta hajji, idan da ya aji hankalinsa daga Madina, idan za ka je Makka, akwai wasu garuruwa 'yan ƙanana, ba manya ba ne. To sai ka zo Khulais, akwai ce garin da ake ce mata Khulais, ƙauye ce. Sai ka zo nan Qudaid, ƙauyuka ne, amma ƙauyuka ne wanda sun tsaru, ba kamar namun ba ƙauye, ba kamar namun ba ginin laka da wannan abubuwa. Ƙauye ce gari, kana ganta ka san ƙauye ce, amma kuma ta kai birni zaman birni. Ƙauyukansu a gyare suke a can, ruwa da wuta da gidaje masu kyau duka za ka samu. Ƙauye ce, amma dai tana da wannan abu, tana da an mata wannan gatan. To sai ka samu Khulais akan hanya, sai ka je zuwa Qudayd. Daga Qudayd sai Usfan. Usfan ita ce gari wadda take kusan Makka. Duk wanda ya ta haji sai ya ga Usfan ka, ko ma bai lura da wayancan ba, 'yan ƙauyukan nan ba. Usfan dole ka lura da ita, babban gari ne kafin a shiga Makka, kusan Makka take. To Qudayd wannan gari ce tana tsakanin Khulais, hanyar Madina zuwa Makka, tsakanin Khulais zuwa Usfan zuwa Makka. To wannan Suraqa bin Malik ya kasance mutumin can ne, can yake da zama. Sai ce wa qad rawa al-Bukhari qissatahu fi idrakihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma hajara ila al-Madina. Bukhari ya kawo qissata shi Suraqa bin Malik. Suraqa bin Malik lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu suka hira zuwa ga Madina, ai cikin dare suka hita. Kafirai sai sun sa cigiya cewa duk wanda ya zo musu da annabi, mi za a bashi? Raƙumi 100 za su bashi. Duk wanda ya kawo musu annabi hayyan aw mayyitan, da ransa ko mutacci. Cikin dare Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar suka hita, suka bar Makka zuwa Madina. To sai suka sa cigiya, duk wanda zai kawo musu annabi ya kawo shi, su kuma za su bashi mi? Raƙumi 100. To Suraqa bin Malik shi zai iya yin haka. Bukhari ya rawaito qissa tashi dangane da haka. Lokacin da ya hita ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya isko su, hatta sakhat rijla farsa fil ard. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya addu'a, ga Suraqa bin Malik zai kamo su. Annabi sai ya addu'a, sai kahuwan dokin nashi sai suka nitse a cikin ƙasa, ya kasa tahiya wajen su Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar Siddiq. Sa'an nan innahu talaba minhu al-khalas, yanzu shi ta kansa yake, tunda dokin shi ya nitse a cikin ƙasa, ya kasa matsowa ko kusantowa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu neman kansa yake, ya hidda kansa kawai, cece kansa. Shi ya talaba minhu al-khalas wa annahu la yadullu alaihi idza fa'al. Idan ya roƙi Allah subhanahu ta'ala ya kuɓutar da shi, ba zai nuna ma wurin nashi ba, ba zai faɗi kafirai ba inda yake ba, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Sai suka yarjejeniya akan haka: idan ka koma Makka, kakka faɗi ma kafirai inda muke, hanyar da muka bi. To sai ya yarda da wannan abun saboda ya ga aya. To wannan shine Suraqah bin Malik. Bukhari ya rawaito qissar tashi tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da abun da ya kasance mai. Aslama yawm al-fath, bai musulunta ba shi Suraqa bin Malik sai yawm al-fath. Yaushe ne yawm al-fath? Rana ta 8 ga shekara ta 8 ga hijira, an yi fathu Makka. Lokacin aka yi fathu Makka, lokacin Suraqa bin Malik ya zo ya musulunta. Wa mata sanata 24 fi khilafati Usman. Ya rasu shi Suraqa bin Malik shekara ta 40 ta 24 a cikin khilafati Usman. Lokacin Usman shine khalifa. A lokacin Allah subhanahu ta'ala ya ma Suraqa bin Malik rasuwa. To wannan a takeice kenan. Wannan shi Suraqa bin Malik, shi rawaito mana wannan hadisi. Yake ce allamana Rasulullah, wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, ya koya mana fil khala'i, idan mutum ya shiga ban daki, shine fil khala, ya tsuguna zai biyan bukatunsa, an naq'uda ala al-yusra, Mutum ya zamna akan ƙahash ta hagu. Haka hadisi, zahirin hadisin haka ne, amma da'ifi ne. Saboda ka san hadisin da'ifi ne, wajen ma'anan ma, ma'anan bai da kyau, ma'anan ba kyakkyawa ba ne. Zahirin ma'anan hadisin ba kyakkyawa ba ne ba. An yaq'uda 'ala al-yusra, idan ka shiga dus sai ka zamna, idan zaka biya bukatun naka ka zamna akan mi? Ka ta hagun, zama ka zamna aka ce an yaq'uda. Mu ida sa tukuna. Wa tansib al-yumna, wa nansib, afwan, wa nansib al-yumna, sai mu caka mu zauna akan mi? Kahan mu ta mi? Ta dama. Mu zamna akan mi? Kaha ta hagu. Sai ka caka ko ka tsaida kahan dama. Wani abu yana a wajen tsugune, idan zaka tsuguna, zaman da zaka biya bukatunka ake koya ma. Yanzu ka zamana akan kaha ta hagu, ka tsugunar da mi ko ka tseta ta dama ta saitu haka, abun yana yi. Saboda hadisin da'ifi ne, ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba maganar shi ba cewa, duk da cewa malamai sun mai ta'awili, ba haka ake nihi ba, ba haka ake nihi ba, amma zahirin hadisi haka ake nihi. Idan ka zamna akan mi hannu, kaha ta hagu, abun bai bata za ka yi fitsarin misali ko kashin misali, taɓa ka zai bata kahanka za ka yi. Saboda ka san ba magana ba ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da'ifi ne. Amma ma'anan da malamai suka bashi kawai hannu ta kaha ta hagu ita za ka ɗan zamna a kanta haka, ka ɗan karkace, karkacewa ne kawai za ka yi, ba kwantar da ita za ka zamna a kanta ba, a karkacewa ne za ka yi kaɗan a kanta. Me hikima haka? Malamai suka ce abun ya yi sauƙin fitowa zuwa, amma hadisin da'ifi ne. To wannan shi ma'anan da malamai suka bashi, ba za ka zauna ba ne zama wancan ba, amma zahirin hadisi haka ya nuna mana. Tun nan ka san cewa sanadin da'ifi ne, matanin ma bai dace da hankali ba, hadisi bai inganta ba. Rawahu al-Baihaqi bi sanadin da'if. Yanzu an gane zamai kawai ta daman ta hagun zaka matse, matse ta ne zaka yi haka, ka zamana a karkace haka, sai ka ɗaga waccan sama. Wannan zama a koya gare shi da wuya, kahin ma ka ida biyan bukatun na ka gaji, gajiya zaka yi. Kaga abin da zai jawo ma gajiya zaka yi. In ka zamana yanda hadisi ya hudi ma, najasa ɓata ma jiki zai, yanda hadisi yake, ka zamana tab akan mi ka ta hagun. Ha? Na'am, na'am, ka ta hagun, ka zamna akan ta, najasan ɓatan jikin naka zai. Kuma ka karkata ma akanta, ka sa nauyinka ya zo akanta, shi ma wannan wuya gare shi, ma zama ne wanda bai yi. Wannan shi fassarar da malamai suka bashi, karkata ce kawai za ka yi haka, saboda abun ya yi sauƙin mi zowa. To hadisin da'ifi ne, bai inganta ba, da'ifu sanadan, kuma matanin nashi ma mai rauni ne, ma'anar tashi ba za ta yi ba, ba ta hito ba sosai. Almuhim, hadisin da'ifi ne. Mali yake ce alhadis dalil ala istihbab nasb rijl yumna والتحامل على الرجل اليسرى أثناء قضاء الحاجة. Hadisi mustahabbi ne, ya nuna mustahabbanci cewa mutum idan ya tsuguna zai biya bukatun nasa, ya zamna ya caka kafarsa ta dama haka, wa tahamul kuma ya karkata akan mi kafarsa ta hagu. وقد ذكر العلماء أن هذه الكيفية تسهل الخارج. Malamai suka ce, malaman fiqhu ta yi su yi aiki da wannan hadisi, amma suka ce me yasa aka baka wannan zaman, aka cike wannan zaman? Saboda mi? Abun zai saukin hita. Haka ne ko ba haka ba ne? Ka taba gwada wannan zamai? Zaman na wa taba gwada ta? Wa taba yin ta? Akwai da ya taba yin ta?
Mun ɗauka ma sunna ce sak.
Ba sunna bace ba, da'ifi na hadisi, yanzu za mu karanta shi bi sanadin da'if, matanin shi bai inganta ba, sanadin shi bai inganta ba, matanin ma ga abin da akwai a ciki. Kasancewa ba magana ba shi ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi bai ce ka zamna akan mi kaha ta hagu idan zaka biya, ka zamna akan ta yanda zahirin hadisi ya faɗi.
Zama akan ta za ka yi, nan ɓanna za ka yi, ɓata jikin naka za ka yi da najasa. Kenan hadisi ya da'ifin, walakin hadha alhadith da'if. Malaka ce wannan hadisin bai inganta ba. Wa da'if la tusbatu bihi al-ahkam shar'iyya. Hadisi idan da'ifi ne ba a gina hukunce hukunce na shari'a kansa, hukunci na shari'a ba a gina kansa. Fa in sabata min an-nahiya at-tibbiyya, malaka cewa amma dai idan muka je a wajen likitoci misali sun tabbatar da wannan zaman zama ne mai kyawu, yana da fa'ida, to shi kenan wannan zaman za mu yi aiki da shi ta ɓangaren likitanci, ba ta ɓangaren shari'a ba. Ta ɓangaren shari'a yanzu bai inganta ba, wannan zancen babu shi, babu shi wannan zancen. La min jihati annaha min as-sunnati, dan shi malaka ce ba ta ɓangaren cewa wannan sunna ce, wannan zaman nan ba sunna ba ce. Malamai fiqh tana yi wasu kawo a cikin littafin fiqh nasu, amma dai wannan zaman bata inganta ba sam sam. Walakin min jihati anna min maslaha, maslaha ce kawai. Idan ma likitocin sun tabbatar cewa wannan zaman yahi dacewa a likitance ga lahiyar mutum kuma, to an iya amfani da wannan zaman. Amma idan ba haka ba, wannan zaman kawai za a yi watsi da wannan zaman, ba sunna bace ba. Walakin min jihati anna min maslaha, li'anna kulla ma fi maslaha fa innahu ma'mur bihi. Saboda likitoci idan sun tabbatar cewa wannan kefiya ta dace, za ta jawo mami lahiyan gangan jikin naka misali, sai mu ɗauka ta mai aiki da ita, amma ba ta ɓangaren ba a shari'a ba, tunda hadisin da'ifi matani ma gashin ga abin da akwai a cikinsa. Na'am, na'am.
Tabbatar da wanda yake cewa sauƙin wuta.
Yawwa, sauƙin fita yake ko?
Na taɓa samun wannan wurin examen da ake cewa mutum ya kawo wata Na zo ni ce ya kasa mutuwa.
Yaha. To.
Sai da wata ya ce ma je in karɓi ta ɓangaren Kuma haka ne na gwada.
Hagu ko? Ko shi ma karanta wannan hadisin a likitance ne karanta shi ko wannan hadisi ya karanta?
Likita ne, likita ne.
Yau tana yawan likita ya ji malamai suna bayani akan wannan abu, sai ɗauka zancen malamai ya kawo, ba zancen sa ba, zancen su ba. To idan zancen su shine malamai ke, idan zancen likitoci ya tabbata ba matsala, wannan zaman sai a yi amfani da ita. Amma wannan zaman nan wuya gare ta sosai, za ta baka wahala, wahala za ta baka. Dan shi hadisi bai tabbata, bai inganta ba. Kenan wannan zaman da aka saba yi ita za a yi kawai, wanda kowa ya saba yi a ɗabi'ance, an saba zaman nan, an santa, ita kawai za a yi, ba wannan zaman ba. Wannan zaman hadisi bai tabbata ba, Allah a'lam. Sai hadisi na gaba, ma ja'a fi natri zakari ba'd al-bawl. Hadisin nan yana mana bayani akan natar. Malaman fiqh suna magana akan natru was salat. Idan mutum ya boli misali, akwai natar, ya kama azzakarin shi girgiza, shine annatru, dan ragowar hutsari ya hita. As-salat kuma ya kama ya dan matse shi daga sama har zuwa ƙasa. As-salat, wa zai kawo ma'anar salat kin da Hausa? Me suke ce mai da Hausa? Akwai annatar, shine girgizawa, mutum ya kama azzakarin shi girgiza har fitsarin ya hita. As-salat kuma ya ɗauka ya matse shaka kamar yana tatsan nono misali, har fitsarin ya hita gaba ɗaya. Bai da suna da Hausa ko? Sai da kwatanta. Ya tatse ko? Kamar yadda ake tatse nono ko? Shine as-salat kan. Annatar kuma ya motsa shi haka, ya girgiza shi, fitsarin ya hita. To wannan hadisin shi ma da'ifi ne, wanda yayi wannan zancen. Amma za mu karanta maganganu malama a kansa. An Isa bin Yazdad, an karɓi wannan hadisi ga Isa bin Yazdad an abihi qala qala Rasul sallallahu alaihi wasallam idza bala ahadukum falyantur dhakarahu thalas marat. Rawahu Ibn Majah bi sanadin da'if. Idan ɗayanku ya zamna ya fitsari, ya tsuguna ya fitsari, falyantur, ya kama azzakarinsa ya motsa ya girgiza shi sau uku. Rawahu Ibn Majah. Ibn Majah rawaito wannan hadisin kuma ya ce bi sanadin da'if, hadisi bai inganta ba. To yanzu za mu zo akan hukunce hukunce na natar da salat kan, mu ji malamai me suka ci akan su. الحديث وأن حديث دليل على استحباب النتر ثلاثا بعد البول لإخراج بقية البول من الذكر زيادة في الإنقاء. حديث أنا نونا منا تشيوا مستحبيني Mutum idan ya fitsari ya girgiza ko ya motsa zakarin nasa saboda fitsarin ya hita gaba ɗaya, saboda tabbata cewa fitsarin ya gama, ya gama fitsarin ko. Wa haza istahabbu kasir min fuqaha shafi'iyya wal hanabila. Yawancin malaman fiqh na mazhabar shafi'iyya sun ta akan wannan, da mazhabar hanabila sun ta akan wannan, sun yi riko da wannan hadisin. Da jama'a da ke cewa imma islam bi hadha hadis, ko sun kafa hujja da wannan hadisin, wa imma ta'wilan ala al-ma'na al-mazkur, ko saboda ma'anan da ya ba da. Me ma'anan da ya ba da? Fitsarin ya hi hita gaba ɗayansa. Idan ka girgiza azzakarin, fitsarin ya hi fita gaba ɗayansa. Amma hadisi da'ifin, za mu za kansa. Wasawab, mafi ingancin zance, ana zalika la yustahabbu, ba mustahabbi ba ne ba. Annatar kin ba mustahabbi ba ne. Dan mutum ya yi da fitsari ba dole sai ya kama, ba mustahabbi ba ne ba ma. Ba ce ma wajibi, a ba mustahabbi ba ne kama azzakarin nashi ya motsa saboda ragowar fitsari ya hita. Ba mustahabbi ba ne, hadisi da'if ne. La yustahabbu li adam thubut alhadith, saboda hadisin bai inganta ba. Yanzu idan za mu gina hukunci a shar'ance, ba mu kafa hujja da wannan hadisi saboda da'ifi. Ko da ana yin sa, ko da kana yin shi, kaka kafa hujja da wannan hadisi. Ka yi abunka, amma kaka ce shari'a ta umurce ka. Kai kai ma kanka, kai ka umurce kanka misali. Wali anna zalika yuhdis alwaswas. Ma da yake ce wannan abun idan mutum ya saba yin sa zai ja mushi waswasi. Kullum idan baka yi haka ba, zai kai tsammani cewa ai ragowar ya zuba a cikin wandon naka misali. Kullum kana cikin shakku, yau ban yi wannan abun ba, ban motsa zakari na misali ba da na da fitsari ba, sai ka yi tsammani cewa ragowar ashe zuba yayi a cikin mi, ko kana sallah misali. To wannan abun zai jawo ka yake ka hawa waswasi. Dan shi malamai ba su sun yi haka. Bal malai ce bal idan tahal bawl ghasla ra's zakar, idan mutum ya yi da sayin fitsarinsa, kawai ya wanke wurin mafitar fitsarin kawai, shikenan, nan kawai zaka wanke. Wa mislu zalika as-saltu, sai ka muka as-salt shine a matse ko haka kace, a matse ko a tatse, yau a tatse, allazi zakara al-fuqaha, wadda malaman fiqh suna zancen su, annatru was-saltu. In ka shiga babin fiqh suna zancen sa sosai. Wa huwa an yamsah zakaru min aslihi ila ra'sihi salasan, fa hadha lam yasih fihi shay'un. Wannan hadisi bai inganta cikin sa ba. Hadisi da ya inganta cewa ka matse azzakari ko ka tase azzakari misali ko ka girgiza shi, babu hadisi. Hadisi bai inganta haka ba. Wa rubbama sabbaba dararan, tana yiwa ya ja ma wace matsala a likitance misali. Idan mutum yana haka, ja mishi wa'ansu cututtuka zai. Haka ne ko ba haka ne? Cututtuka suke jawo ma mutum idan mutum ya saba yau da gobe yana yin sa. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية، ابن تيمية ke cewa natru zakari bid'atun ala sahih. Ibn Taymiyyah ce wannan aikin bid'a ne ma, bid'a ce ala sahih ce, mafi ingancin zantotuka. Wannan yin wannan abun, annatar wasalat, bid'a ce. To wace bid'a yake nihi? Bid'a ta shari'a ko bid'a lughawiyya? Sabon abu ne ke ne. Allah tana yi ina nihi cewa sahabbai ba a samu wanda sahabbai wanda suke haka ba. Kamar yadda Umar bin Khattab lokacin gan ana tarawih sai yake ce mi ni'matul biɗa, ma dalla da wannan biɗa. Me yake ne a biɗa nan ga? Sallan tarawih ake yi, sallan tarawih biɗa ce. Idan muka ɗauke ta muka fassara ta ami a yaren Larabci misali, sai mu ce biɗa ce. Me biɗa a yaren Larabci? Sabon abu, sabon abu. To shine Sheikhul Islam yake ne wannan abun sabon abu ne, bai tabbata ba, ba gan sahabbai sun yi sa ba, shine ce biɗa. Wa kadhalika saltul bawl bid'atun, ya ce haka nan tatsi fitsari shi ma biɗa ne mai zaman kansa. Lam yash'a zalika Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai shar'anta ba wannan abu. Wal hadith al-marwi fi zalika da'if la asla lahu. Ibn Taymiyyah ke cewa hadis wanda aka rawaito akan haka, wanda yanzu muka karanta shi, la asla lahu, bai da asali, da'ifi ne kenan. Wal bawl yakhruj bi tab'ihi, Shi fitsari hita yake yanda yake. Idan ka zo da shi ya hita, idan ka tsayar da shi kuma ya tsaya. Haka fitsari yake. Haka da Ibn Qayyim yake cewa raja'tu shaykhana, na koma na tattauna tare da Shaykh Islam Ibn Taymiyyah, yake cewa fi salti wan natri falam yarahu, ya ce wannan abun bai inganta ba. An natr was salt babu sha shari'a, ba wani idan ka yi da fitsari sai ka motsa zakarinka ko ka girgiza shi misali, ba wannan zancen, ba wani sai ka tatse shi, a'a, ka yi fitsari kawai ka sa ruwa ka wanke ka tashi ka tafi. Fa in wujida, ma da yake cewa fa in wujida minan nasi man qad yakhruju minhu shay'un ba'da al-bawl idza lam yataharrak aw yamshi khutuwatin fa hadha lahu hukmun khas. Tana yiwuwa ma da yake cewa akwai wasu mutane wadda idan ya fitsari, wani mutum idan ya fitsari, fitsarin tsaya yake, ragowar fitsari sai ya tsaya, sai ya motsa azzakarin shi tukuna ke yi da sahita. Wannan waɗansu da cikin mutane ba sa da yawa. To idan aka samu irin wannan ka misali, to wannan ba matsala su yi. Ana samu ko ba a samu? Wani bi tana yiwa in ma ba al'adar ka bace kullum ka yi sa, wani bi yana kamawa, wani ɗan ragowar fitsari ya tsaya ya ƙi zuwa, to ya zaka ka hitar da shi? Sai ka ɗan motsa zakar ko ka tatse shi. To wannan idan aka samu irin wannan abun ba laifi mutum ya aikata shi, ba laifi. Shi ne malaki ce wala yanbaghi an yuj'al amran 'aman li kulli ahad, dan shi bai kamata ba mu ce gaba ɗayan mutane sai su yi wannan abu ba. A'a, idan aka samu wa'ansu mutane wannan abun yana faruwa da su, ko ka saba ma kanka, tana idan ka saba ma kanka shi ma shikenan abun sai ya samu, zai kasance maka mai sabo. Idan baka yi wannan abun ba, fitsarin ma wani bi tsaya yake, sai ka yi sai ya hito. To idan wannan abun ya kasance dole sai ka yi, ke a haƙƙinka mustahabbi ne ko wajibi ne. Kana ji ɗan ragowar fitsari ya tsaya misali, ka san cewa idan ka tashi zubowa zai, to wannan dole sai ka yi asalat kan, dole sai ka tatse fitsarin ya hito to kana sai ka tashi ka sa ka wanke ka sa wani. Wannan wajibi ma zai kasance, ba ma mustahabbi ba. Dan shi Imam Nawawi yake cewa wal mukhtar anna hadha yakhtalif bi ikhtilaf an-nas. Abun sani wannan abun yana kasance tsakanin mutane, saɓanin mutane, wa'ansu yana samun su, wa'ansu kuma bai samun su. Idan kana cikin mutanen da wannan abun yana kasance musu, to ke a haƙƙin kami wajibi. Saboda mun karanta matsalan hutsari ko najasa, mutum ya yi sallah da najasa, amatul azabi azabul qabr ko min al-buli, yawancin azaban kabari rashin tsarki shi ke jawo ma mutum azaban kabari. To idan ka samu kanka wannan abu yana faru da kai, to dole ke wannan abu ke a haƙinka ba matsala bace. Kun ga Ibn Taymiyyah ce bid'a ce ko, amma ke idan ka samu wannan halin yana tare da kai, to dole sai wajibi ne ma kai ka tsaya ka motsar da azzakarin hutsarin ya hita gaba ɗaya, ko ka tatse shi hutsarin ya hita gaba ɗaya, sa'an nan ka wanke. Wannan yana faruwa ga wasu mutane. Allah a'lam. Hadisin da da'if ne, bai da inganci. Hukum al-jam' bain al-hijarati wal ma'i fil istinja. Sai hadisi na gaba, me hukuncin hada tsakanin dutse da ruwa idan mutum zai tsarki? Irin wannan hadisi ya sha kamuna su can sun gabata irin shi, amma wani shi ƙarshen hadisi na wannan babu, hukuncin haɗawa tsakanin dutse da ruwa fil istinja'i idan ka je tsarki. Mun karanta dama ana istinja'i kala uku ne. Ana istinja'i da ruwa zallan su su kaɗai go, ana istinja'i da mi da duwatsuna da uku misali su kaɗai ba tare da an sa ruwa ba. To wannan zai haɗa ma su biyun duka, ya ce shi ma mustahabbi na mutum ya yi sa, duk da cewa hadisin ma da'ifi ne. An Ibn Abbas, an karɓo hadisi daga Abdullah ibn Abbas yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam sa'ala ahla Quba'in. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tambaye 'yan Quba. Ya ce Quba yanzu anguwa ce a Madina, da wani wuri ne keɓantacce mai zaman kansa, Wadda aka masallacin Quba, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ziyarci masallacin Quba kowane yawm sabt, ranar Asabar, ya yi sallar raka'atai. Kuma an yi alƙawarin cewa duk wanda ya sallar raka'atai a Quba za a ba shi ladan mi tamkar yayi mi umra, tamkar yayi umra. To Quba har yanzu masallaci wanda yake Madina, mustahabbi ne mutum ya ce ziyarar Madina ya je can Quba ya yi sallar raka'atai. To sai yake tambaya ahlu Quba kin, saboda Allah subhanahu ta'ala ya yabe su a ayan da Allah subhanahu ta'ala ke ce la taqum fihi abadan la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi. Me yasa? Sai ce fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Wannan aya da 'yan Quba take, duk da cewa har ma masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ciki. La taqum fihi abadan, kakkai tsayuwan sallah a cikin sa, a cikin wannan masallacin da Abdullah bin Ubay bin Salul ya gina shi. Abdullah bin Ubay bin Salul shugaba ne na munafukai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai gina wani masallaci, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka zo mu yi sallah a cikin wannan masallaci, kamar wa'ancan masallatai na talaka ne. To dan shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la taqum fihi abadan, kakka je kai tsayuwan sallah a wannan masallacin sam sam. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi. Masallacin da aka gina shi akan tsoron Allah, akan imani, ba akan rashin imani ba. Wannan masallacin yanzu ya gina shi saboda ya bambance tsakanin mutane, ya ce su manya ne, masallacin su daban yake da na talaka, ba imani a cikinsa. Kenan ba dan Allah ya gina shi ba, dan kansa ya gina shi Abdullah bin Ubay bin Salul. Ya ce a fihi rijalun la masjid ussisa ala taqwa min awwal yawm, masallacin da aka gina shi akan imani tun farkon shigowar Madina. Masallatai guda biyu ne, ga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ga masallacin Quba. Yawancin wannan aya suna fassara ta a masjidin Quba. Masallacin Quba ya yi dacewa ka je ka yi sallah a cikin sa, ba wannan masallacin Abdullah bin Ubay bin Salul. Yawancin malamai suna fassara wannan aya da masjidin Quba, duk da cewa masallacin Annabi ma ya shiga a ƙarƙashin wannan aya. To su masallatan nan guda biyu su yadda dace ka yi sallah a cikin su, amma ba masallacin Abdullah bin Ubay bin Salul. To a cikin aya an ce fihi rijal yuhibbuna an yatahharu, akwai mazaje wanda suna son su yi tsarki, tsarki yana birge su. Wallahi yuhibbul mutahhirin, Allah subhanahu wa ta'ala yana so masu tsarki kawunan su. To su me suke yi? Dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaye su, sa'ala ahli Quba, ya tambaye su me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe ku a cikin wannan aya, ko ahli Quba, mazamnin Quba kenan, anguwan ta Quba. Faqalu, sai suka ce inna nutbi'u alhijarata alma'a, mu idan muna tsarki sai mun ɗoka mi nutbi'u alhijarata alma'a, sai mun tsarki kawunan mu da yan duwatsuna da dutse, sa'annan sai mu sa ruwa mu wanki gaba ɗaya. Dan sha Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe su. Kenan wannan hadisi ya nuna wani mi ana iya haɗa mi tsakanin dutse da ruwa, ka sa dutse kuma ka sa ruwa, kuma ya yi tsabtatawa ko ya yi da kai da ɗaya daga cikinsu. Idan ka yi da dutse tana yiwuwa wani abu ragowa ya tsaya misali. Idan ka yi da ruwa kuma ka taɓa najasa da mi da hannun naka. Amma idan ka sa dutse ka ga baka taɓa najasa ba, kuma sa'an nan sai ka sa ruwa, abun ya zan fefes, ka wanke wajen, to ya yi dacewa. Duk da cewa rawahu Bazzar bi sanadin da'if, sanadinsa bai inganta wannan hadisi, amma ma'anarsa kyakkyawa ne. Akwai hadisi wadda sanadinsa bai inganta ba, amma ta ɓangaren ma'ana kuma sai a aiki da shi, ya kasance ana aiki da shi ta ɓangaren ma'anarsa. Yanzu wanda ana aiki da shi ko ba a aiki da shi, kamar hadisin nan da ya wuce ba kamar shi ba ne, ya ɗara hadisin da ya wuce, duk dai da aifai ne, amma dai ma'anan wannan hadisin ya fi dacewa, ana iya aiki da shi. Ka iya sa mi dutse kuma ka sa ruwa idan za ka yi tsarki misali. Sai ce wa asluhu fi Abi Dawud wa Tirmizi, asalin hadisi a cikin Abi Dawud da Tirmizi, wa sahahu Ibn Khuzaimah min hadis Abi Huraira. Ibn Khuzaimah inganta shi daga hadisi Abi Huraira biduni zikri al-hijarati, ba tare da ambato al-hijara ba. Fa'idan hadisin: الحديث دليل على أن إزالة النجاسة من محل الخارج بتخفيفها بالحجارة ثم اتباعها بالماء هو أكمل التطهر. Hadisi na so nuna ma cewa idan za ka yi bawali ko idan za ka yi tsahara, ka sa dutse ka goge, sa'an nan ka sa ruwa ka wanke, ya fi dacewa, ya fi tsabtace wajen. Liyahsula kamal al-inqa. Wa hadhihi hiya al-halatu al-ula. Wannan shine yanayi na farkon kenan wanda ya dacewa. Wa hadhihi al-hala lam yathbut fiha hadithun min al-qawl la min al-fi'l. Wannan kuma aikin hadisi bai inganta ba. Aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai nuna mana cewa ya taɓa yin wannan ba. Hadisi wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya, wadda muka karanta yanzu, shi ma bai inganta ba ko? Kenan wannan hadisin, wannan zancen bai inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace da anna hadis Anas mutaqaddim fi awwal bab, fa atba'ahu ana wa ghulam bi idawati min ma'in fa yastanji bil ma. Hadis na Anas me ya ce mana? Yace ni da wani yaro, Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai tafi wajen bawali misali, muna ɗaukar ruwa mu tafi da shi, mu tafi tare da shi ko? Ruwa ya ce, bai ce duwatsuna ba, bai sa duwatsuna ba. Wa hadith al-bab fihi ma taqaddama, kuma hadisin wannan babin da'ifi ne, shi fihi ma taqaddama, bai inganta ba, lakin ma'anahu sahih. Ma da yake ce amma ma'anan shi ya inganta. Dan shi ne akwai hadisin da sanadinsa da'ifi ne amma ma'anansa kyakkyawa ne, ana iya aiki da ma'anarsa ba da sanadinsa ba. لأن المقصود حصول النظافة على أكمل وجوه. Saboda mai manufar tamu a tsabtace wajen, tsabtacewa mai kyau. Idan ka haɗa su biyu ya yi tsabtacewa ko? Ka yi tsabtace wajen. Wannan shine hala ta farko. Kenan mutum idan zai tsahara ya haɗa dutse da ruwa, ya halatta. Ba mace bid'a ne, saboda abun mai kyau ne, shari'a tana son wannan abu. Dama me yasa ta ce ka tsarkake kanka? Saboda ka tsabtace wajen koko ba su a samu najasa ko kaɗan. To kenan ka sa dutse farkon, ko ka sa lotis misali, tsumma misali, ka goge, sa'an nan ka sa ruwa, ya hi dacewa. Wannan shine akmal, ita tafi dacewa. Wal halatu saniya, hali na biyu, al-iqtisar al ma'i wahdahu, mutum ya take ta akan ruwa shi kadai, ya inganta ko? Hadis Anas wanda mun karanta shi. Wa afdal min iqtisar al hijar, kuma shi wannan nabin ya hi dacewa ka take ta akan ɗan duwatsuna kadai. Wannan shi hali na biyun ko? Mutum ya tsarki kansa da ruwa zallarsu. Na ukun kuma al-iqtisar al-hijara wahdaha, mutum ya take ta akan mi? Akan dutse shi ita kadai, dutse kadai ya isa. Wannan shine kenan hali na ukun, halaye guda uku da mutum zai tsahara. Na farko ya hada dutse da ruwa, na biyun kuma ruwa kadai zallarsu, na uku kuma duwatsun duwatsuna su kadai. Kuma dama hadisi wadda suka gabata, kamar na hadis Salman Farisi, ya zo ya nuna cewa idan za ka yi amfani da duwatsun, ka yi amfani da dutse guda uku. Malamai suka ci ka iya amfani da ɗaya ma, amma idan ka amfani da ita ta gefen ta guda uku. وقد ذكر ابن قيم، ابن قيم يا أنبت في هدي النبي في قضاء الحاجة أنه كان يستنجي بالماء تارة. Idan ka koma wajen Ibn Qayyim, Ibn Qayyim yana da littafi suna Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad. To cikin wannan littafin ya bayyana wannan sifofin guda uku nan. Yace annahu kana yastanji bil ma'i taratan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana istinja'i da ruwa zallar su su kadai, wa yastajmir bil ahjari taratan, kuma ya kasance yana istinja'i da ɗan duwatsuna su kadai, wa yajma' bainahuma taratan, wani bi kuma ya hada tsakanin su biyun duka. Kenan sufofin gaba ɗaya sun tabbata. Amma malaki ce amma al-awwalani fasabitani, na harkon sufofin na harkon nan biyu na harko sun tabbata, hadisi ya inganta. Wa amal jam'u min fi'lihi falam yasbut, amma ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada tsakanin dutse da ruwa shi da kansa bai inganta ba wannan hadisi, babu hadisi akan nan. ولو ثبت لما احتاج من قال إن الأفضل جمع بينهما إلى الاستدلال بحديث أهل قباء الذي أخرجه بزار. Inda ya tabbata da ba kafa hujja da hadisi na ahli Quba wanda shi da'ifi ne. Inda ya tabbata aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ba kafa hujja da wannan hadisin wanda yanzu karanta shi da'ifi ne.
Hadith da'if ba kafa hujja da shi. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam da aikin sa bai tabbata ba, ya hada tsakanin dutse da ruwa bai tabbata ba. Kuma idan muka zo hadisi na ahli Quba, shi ma hadisi da'ifi ne. Amma idan mutum ya yi ba laifi, saboda ma'anan shi kyakkyawa ne, mai kyau ne, abinda ake so kenan. Wannan shi ne ƙarshen wannan littafi ko ƙarshen bab qada al-haja. Za mu tashi akan mi? Akan hadisi na gaba. Na'am. Babul ghusli wa hukmul junubi. Juz'i na biyu ya tashi akan babul ghusl, babin wankan janaba ko wanka wanda shari'a ta shar'anta ma. Wankan da shari'a ta shar'anta ma ba sa wuce uku zuwa huɗu. Wankan janaba, wankan juma'a, wankan idi go na hudun shine wankan al'ada wajen mata. Wannan hudun na su ne wankan da shari'a ta shar'anta ma, idan ka yi su kuma kana lada a kansu. Shine zai ma bayani akan babul ghusli wa hukmul junubi, da hukuncin shi mai janaba da kansa. Idan mutum janaba ta kama shi, me hukuncinsa? Me ya halatta yi, me bai halatta kai yi, me aka hana shi, me aka sa yi? Shi ma da ke cewa ahadith hazal bab tabhasu fil mas'alatayn. Hadisi wannan babin suna tattauna ne akan mi abubuwa guda biyu. Al'ula, abu na farko, ahkamul ghusli, hukuncin wankan da kansa. Ma yajibu minhu, hal huwa wajibun aw mustahab? Wankan da zai kasance wajibi da wankan da zai kasance mustahabbi. Wa kayfiyatuhu, kuma ya ake wankan janaba. Yanzu zaka samu yawancin musulmi an boko ba su iya wankan janaba. Mutum har ya kai darajar minister misali, doktor a ɓangaren boko, amma bai iya wankan janaba saboda sakaci na musulmi na yau. To wannan shine na farkon kenan, fi ahkamul ghusl, hadisai da suke bayanin hukunce hukunce na wankan da kansa. Akwai wankan wajibi, akwai mustahabbi. Wa kayfiyatuhu, ya ake wankan janaba. Mas'ala ta biyu, ahkamul junubi, ma yahillu wa ma yahrumu, hukunci shi wanda janaba ta kama shi, me ya halatta mishi, me za a haramta mai, me haramu kai ya aikata, me kuma halali ya aikata a haƙƙinsa. Misali karatun ƙur'ani da shiga masallaci da barci akan janaba, shin ya halatta ko bai halatta ba? Shine waɗannan hadisan za su bayyana mana. Za mu tashi akan hadisi na farko, ma ja'a fi annahu la ightisala illa min inzali. Hadisi na farko zai bayyana muna cewa wankan janaba bai kama mutum sai idan maniyinsa ya zo, idan ya gan maniyi kenan. Hadisi na farko kenan, za mu karanta da zancen malama a kansa. Ba kai wankan janaba, wankan janaba ba zai kama mutum ba sai ruwan maniyinsa ya hito. Matuƙar ruwan maniyi bai hita ba, ba za ka wankan janaba. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, an karɓi wannan hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, qala qala Rasul sallallahu alaihi wasallam: al-ma'u min al-ma'i. Gaba ce kawai ya kawo hadisin nan yana tsayi, za mu karanta shi mu gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam a takeice yanda gabar ta zo, al-ma'u min al-ma'i, ba abun da zai jawo ma wankan janaba shine al-ma'u. Ba abun da zai sa ruwa ya taba gangan jikinka, ya wajabta cewa ruwa ya taba gangan jikinka, min alma'i, sai ruwan mani, sai idan ruwan mani ya hito. Kenan wanka ba zai kasance wajibi akan mutum ba matuƙar bai gani mani ba. Shine alma'u min alma'i. Yanzu in ba za mu fassara daga a zahirinsa, alma'u min alma'i, ruwa me zai jawo ruwa? Ruwa yake jawo ruwa kawai, ruwa yake jawowa ruwa. Kenan ruwan mani, fitowar ruwan mani shi zai jawo mami ruwan ne taɓa gangan jikin naka. Amma idan mani bai hita ba, ba ke ba wankan janaba. Rawahu Muslim, wannan hadisi ya inganta. Wa asluhu fi Bukhari, kuma a cikin Bukhari. Amma za mu karanta maganganun malama a kansa. Asalin hadisin Kunna fi Bani Salim. Abu Sa'id Khudri yake cewa kharajtu ma'a Rasulillah yawm al-ithnain ila Quba. Na taba tahiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Quba ranar Isnin, hatta idza kunna fi Bani Salim, har mun zo wace kabila ana ce Bani Salim, waqafa Rasulullah ala bab Itban. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tsaye akan bakin kohon gidan Itban, fa sarakha bihi, sai mai ya ƙwala mai ihu, ya ce ka hito ya Itban. Fa kharaja yajuru izarahu. Itban sai ya taso yana jaye da wandon nashi misali. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, lokacin izar suke sa zani, yana jaye da wannan zanin tashi, shine izar ɗin. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, ajalna rajul, lalle mun sa ya gaugawa, mun yanke mai alaƙan da yake tare da matar shi, shine ajalna rajul, mun yanke mai alaƙar tashi. Fa qala Itban, ya rasul, ara'aita rajul yu'ajjal an imra'atihi wa lam yumni, maza alayhi? Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam, me zaka ci akan mutum ya sadu da matarsa amma dai mani bai hito ba? To wannan shine asalin alma'u min alma. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi, innamal ma'u min alma, kadai abinda aka sani ruwan na mani shi zai jawo ma wankan janaba. Idan bai hito ba, ka gan shi ya hito ba, to ba kai ba wankan janaba. Wannan hadisin kenan ko nassin hadisin. الحديث دليل على وجوب الغسل من إنزال مني. Hadisin yana ba mu cewa wajibi ne mutum idan ya gani ruwan mani ya hito ya wankan janaba. Wa hadha mantuq alhadis. Wa amma mafhum fa innahu yufid adam wujub alghusl biduni inzal. Amma fahimta hadisi kama yana nuna ma cewa idan matuƙar baka ga mani ba, ba ke ba wankan janaba. An gane zancen? Falo jama'a fi farjiha wa lam yunzil falaysa alayhi ghusl. Hadisi muka karanta, ba hukunci muke so ba a yanzu. Malai yake falo jama'aha, ko da mutum ya jima'i da matarsa, wa lam yanzil ko wa lam yunzil, mani bai hito ba, falaysa alaihi ghusl, ba wajibin sai ya wankan janaba. Yace wa qad dalla ala zalika qawluhu idza u'jilta aw quhitta fa alayka bil wudu'i. Idan wannan abun ya same ka, ka sadu da matarka amma mani baka gani sa ba, fa alayka bil wudu, arulla cika zaka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. وقد جاء هذا المعنى وهو أن الماء من الماء من عدد الصحابة. Wannan zancen ko wannan mazhabi yawancin sahabai, akwai sahabai da suka ta akansa suka riko da shi. Ga Usman bin Affan akan wannan ra'ayi yake, wa Ubay bin Ka'ab, wa hadithu ma fi sahihain, wa Rafi bin Khadij, wa hadithu inda Ahmad, wa Abi Ayyub, wa hadithu inda Nasa'i. Wannan wasu malamai ne suka ta akan sahabbai. Abu Ayyub sahabi ne. Wa qad warada an Zaid bin Khalid Juhani. Zaid bin Khalid Juhani yake cewa annahu sala Usman bin Affan, ya taba tambayar Usman bin Affan, ara'aita idza jama'a rajul imra'atahu falam yumni, shin me zaka ce, wace fatawa zaka bani idan mutum ya sadu da matar shi amma dai bai ga maniyi ba? Qala Usman, Usman ya ce tawadda kama yatawadda li salat wa yaghsil zakarahu, ya wanke zakarinsa kuma ya aralla, shikenan ba zancen wankan janaba ko. Qala Usman, sami'tu min Rasulillah. Usman yake ce haka ne ji Annabi yake hodi sallallahu alaihi wasallam. Fasaltu an zalika Ali bin Abi Talib, sai na je na tambayi Ali bin Abi Talib wa Zubair bin Awwam wa Talha bin Ubaidillah wa Ubay bin Ka'ab, fa amaruhu bizalik. Na je na tambayi wannan sahabin gaba ɗaya, haka suka ce. Wa kana hadha fi awwal islam, amma dai wannan abun ya kasance farkon musulunci. Alma'u min alma'i farkon musulunci ke, mutum ba zai wankan janaba sai ya ga mani. Wannan farkon musulunci ne kasance wannan abu. Amma daga baya wannan hadisi za mu karanta wannan hadisi wanda zai zo a bayan wannan hadisin, zai ce ma wannan hadisi an shahe shi. Wannan hukunci na farkon musulunci. Idan mutum ya sadu da matar shi, a takeice za mu zo akan hadisin, me hukuncinsa? Ko da bai inzali, ko da bai gan mani ba, wajibi ne wankan janaba. A takeice za mu zo akan hadisi dan shi yake cewa wa kana hadha fi awwalil islam, wannan ya kasance farkon musulunci kenan. Daga ba su aka goge wannan hukunci. An gane zancen? Wa huwa anna man jama'a wa lam yunzil istanja wa tawadda. Farkon musulunci duk wanda ya sadu da matarsa bai ga mani ba, tsarki zai yi arwala ya sallar shi. Summa shur'a al-ghusl mutlaqan, Sa'an nan kuma akwai hadisin nan da zai biyo baya, shine zai shar'anta mana yin wanka ko da baka ga mani ba. Ka sadu da matarka, wajibi ne ke wanka ko da mani bai hito ba, wajibi ne. Wa qad warada ma yadullu ala an-nasakh, akwai abin da ke nuna cewa an goge wannan hadisin daga hadisi na anna Ubay bin Ka'ab akhbarahu. Ubay bin Ka'ab yake cewa anna sallallahu alaihi wasallam inna ma ja'ala zalika rukhsa fi awwal islam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wannan sauƙi ne ga sahabbai tun farkon musulunci, sauƙi ne ga sahabbai. Summa umira bil ghusli, sa'annan an umarce da yin wanka ko da mutum bai ga maniyi ba, to wajibi ne akan sa yayi wanka. Kina hadisin ya tashi akan aiki ko alma'u min alma'i, ya tashi daga mi da aikinsa, bai aiki wannan hadisi ko da mutum bai gani, matuƙar kayi jima'i ka sadu da matarka, to wajibi ne ko da mani bai zo ba. Sai ce ala anna ba'd ulama hasala hadith al-bab ala ihtilam. Wasu malamai kuma sun fassara wannan hadisi akan mi mahaliki, sun ce wannan hadisi ba nas ba mansukhi ba ne ba, ana aiki da shi amma a mahaliki. A mahalki haka ne. Yanzu mutum, me ya hukunci mutum ya mahalki sai ga mani ya hita mishi, ya mahalki yana jima'i misali, sai ga mani ya hito, me hukuncin sa? Wanka zai. Idan bai ga mani ba, to wannan hadisin akan haka ke zai su Ibn Baz sun ta akan haka, sun fassara hadisin, sun ba shi haƙƙinsa, sun ce ba a goge shi ba, amma hadisi ana nihin mi a mahalki. Amma dai hadisan wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tayar da wa'annan mutanen, wannan mutumin Itban kan raddi na akan mi akan zancen nasu. Hadisi ba zancen mahalki ba ne ke, amma idan aka ba shi ma cewa a cikin mahalki abun yayi, ba matsala bace ba. Amma dai abun da bai samu fassara shi da mahalki, hadisi na Itban. Itban da kanshi ya tambaya Annabi, me hukunci mutum ya sadu da matar shi mani bai zo ba? Annabi ya ce mishi mi? Me ya ce mishi? Innamal ma'u min al-ma'. Hadisin babu shine sababan. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan baka ga mani ba kenan ba wajibi ne kai wankan janaba ba. Kenan wannan raddi ne akan su Ibn Baz kan wanda suka fassara shi sai da mahalki, da mahalki kawai ra'ayin su ne wannan, Allah a'lam. To wannan shi ƙarshen hadisi. Innamal ma'u min al-ma' fi al-ihtilam, inji Ibn Abbas. Ibn Abbas ma yana da wannan zancen. Innamal ma'u min al-ma', idan ka ga mani kenan mani shi yake jawo wankan janaba. Wannan a mahalki aka ɗauka shi min al-ihtilam. Idan ka mahalki, idan mutum ya mahalki ya sadu da mata misali bai inzali ba, to wannan ba sai ya wankan janaba. Amma idan ka ga mani wajibi ne ke wanka. Haka da Ibn Abbas ba shi fasara, Allahu a'lam. Hadisi na gaban zai nuna cewa wannan hadisi mansukhi ne, an goge wannan hukunci. Idan mutum ya sadu da matar shi dole, sawa'un ya ga mani ko bai ga mani ba, sai ya wankan janaba. Shine hadisi na biyun zai nuna mana wujubul ghusli min al-jima'i, wajibi ne mutum ya wankan janaba idan ya yi jima'i kan idan ya sadu da matarsa. Ga hadisin, wa an Abi Hurairata, an karɓo hadisi daga Abu Huraira, qala qala Rasul sallallahu alaihi wasallam idza jalasa bayna shu'biha al-arba'a thumma jahadaha ko jahadaha faqad wajaba al-ghusl, muttafaqun alayh. Zada Muslim wa in lam yunzil. Idza jalasa bayna shu'biha, idan mutum ya zamna tsakanin gaɓoɓin matar shi guda huɗu, shine shu'biha al-arba'a, ya zauna kina ya kwanta tsakanin gaɓoɓinta guda huɗu, hannaye da ƙahuwa su ne guda huɗu, shine shu'ba arba'a. Summa jahadaha, sa'annan farji ya shiga a cikin farji, shine jahadaha, faqad wajaba al-ghusl, ko da bai inzali ba wajibi ne ya wanka. Idan dai mutum ya sadu da matar shi, saduwa shi summa jahadaha ake, saduwan ake ni matuƙar dai kamar yadda ake ce idan taqal khitanani faqad wajaba al-ghusl. Idan khitani biyu, idan kaciya biyu sun haɗu, idan farji da farji sun haɗu, to shikenan ko da mani bai zo ba wajibi ne mutum ya wankan janaba. Faqad wajaba al-ghusl, dan shine muttafaqun alayh. Muslim ya yi ziyada wa in lam yunzil, ko da mani bai zo ba.
Matuƙar dai turmi ya shiga cikin tabarya, ya shiga cikin turmi ake cewa ko? To shi kenan, ko da mani bai zo ba, to wajibi ne mutum ya wankan janaba. To kenan wannan hadisi ya goge wancan hadisi wanda ya gabata. Wancan dama hadisi an nuna ma cewa farkon musulunci ne ko? Alhadis dalil ala wujub al-ghusl, hadisin wajibi yana nuna cewa wajibi ne mutum ya wankan janaba min al-jima'i ala rajul wal mar'a, su bin duka kuma mace da miji wajibi ne su yi wankan janaba, sawa'un a hasala inzalu am la, daidai ne mutum ya mani ya hito ko bai hito ba. Li qawli fi riwayat Muslim, saboda riwayat Muslim ya ce wa in lam yunzil, ko da mani bai hito ba. Wannan shine hukuncin wadda shari'a ta tabbatar da shi, da mutum ya sadu da matar shi ko da mani bai zo ba. Saduwan wadda ake nihi, an gane saduwan da ake nihi ko? Ba ka rungume ta ba, runguma bai sa mutum ya wankan janaba. Kan mutum ya fahimci cewa idan ya rungume matar shi zai ta yi wankan janaba, a'a, ba shi ake nihi ba. A idan ya sadu da ita ko mani bai zo ba, to wajibi ne su yi wankan janaba su biyun duka kuma macen da miji. وقد أخرج مسلم من طريق هشام عن حميد قال: ولا أعلم إلا عن أبي بردة عن أبي موسى قال: اختلف في ذلك رهط من المهاجرين والأنصار. Wata rana muhajirin da ansar sun samu saɓani. فقال الأنصاريون, mutan Madina su ne ansar, sai suka ce: لا يجب الغسل إلا من الدفق أو الماء, ba wajibi ba ne mutum ya wanka sai ya ga maniyi. وقال المهاجرون, su kuma mutanen Makka muhajirun suka ce: بل إذا خالط فقد وجب الغسل, idan ya sadu da matar shi to wajibi ne ya wanka. Qala Abu Musa, Abu Musa yake cewa: فأنا أشفيكم من ذلك, zan baku jawabi akan haka. فقمت فاستأذنت على عائشة, natte wajen Aisha radiyallahu anha. Abu Musa sahabi ne, sai ta wajen Aisha. فأذنت لي, sai ta bashi izini cewa ya shiga. فقلت لها, sai na ce mata: يا أماه, أو يا أم المؤمنين, يا أم المؤمنين, إني أريد أن أسألك عن شيء وإني أستحييك, ina so in tambaye ki akan wani abu, wace mas'ala, amma ni ina jin kunyanki. فقال: لا تستحي أن تسألني, kakka ji kunya ka tambaye ni. عما كنت سائلا عنه أمك ko أمك التي ولدتك, abunda duk zaka iya tambaya mammakka misali wadda ta haife ka, baka jin kunya ka tambaye ta, ni ma tamkar uwarka ne, ka tambaye duk abin da ke so, kakka ji kunya. Qultu, sai na ce: fama yujibu al-ghusl, me yake jawo wa wankan janaba? Me yake sa mutum ya wajabta ma mutum wankan janaba? Qalat, sai ta ce: ala alkhairi saqatta, ka zo ka dace da gaskiya, ka dace da alheri. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam: idza jalasa baina shu'biha al-arba'a. Wannan shine sababin hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha take ce mishi: idza jalasa baina shu'biha al-arba'a, idan mutum ya zauna tsakanin gaɓoɓin matar shi guda hudun nan, wa massal khitanul khitana, kuma kaciya, khitan kaciya ne, kinaya ce, kaciya ta taba kaciya, faqad wajaba al-ghusl, to wajibi ne mutum ya wanka. Kiyama me take ni? Ba sai mani ya zo ba. To wannan shine hukuncin wanda shari'a ta tabbatar da shi. Lokaci, akwai lokaci ko babu? Minti 2. هذا الحديث ناسخ لمفهوم الحديث إنما الماء من الماء. Wannan hadisi ya goge wancan hadisin wanda ya ce idan ne baka ga maniyi ba zaka wanka ba. To an goge wannan hukunci. والدليل نسخ حديث أبي بن كعب, دليل نسخ حديث أبي بن كعب: إنما كان الماء من الماء رخصة في أول الإسلام ثم نهي عنه. Lalle mutum ba wajibi ne ya wankan janaba sai ya ga mani. To wannan ai dama ce aka ba ku, sauƙi ne aka kawo muku fi awwali al-islam, farkon musulunci ne wannan abu. Daga ba sai aka hani akan haka. Wa huwa sarihun fi nasakh. Wannan hadisi na Ubay bin Ka'ab a bayyane yake cewa ya goge wancan, ya sha hukunci wancan hadisi na farko. ونقل ابن رجب عن دارقطني أنه قال: لم يختلف عن أبي ko أبي الزبير في رفع الحديث. وأم كلثوم هي أخت عائشة. Ya kawo hadisi na Aisha, Cewa wa inni la af'alu zalika ana wa hazi summa taghtasil. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa a cikin hadisi na Aisha ce ni da Aisha wannan abun yana kasance muna musadu amma mani bai hito ba, kuma ba za mu yi wankan, sai mu yi wankan janaba. Inni la af'alu zalika ana wa hazi. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi sai ya ce musu bi ni ina wannan abun yana kasance min ni da hazihi. Aisha tana zama kusan shi ya huɗu, saboda ka san addinin musulunci ba kunya, hudi ake komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ne karantar da mu addinin mu. Idan wa'ansu abubuwa za a ji kunya ba za a bayyana su ba, ina za ka san addinin ka? Dai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a bayyane hudi musu inni af'alu zalika ana wa hazihi, lalle muna aikata wannan aikin ni da wannan. Wace ce wannan? Aisha radiyallahu anha. Summa aghtasil, summa naghtasil, sa'an nan kuma mu tashi mu wankan janaba. A takeice dai ana so a nuna ma cewa mutum idan ya sadu da matar shi wajibi ne ya wankan janaba, sawa'un ya ga mani ko bai gani. Wannan shine hukuncin na ƙarshe kenan wanda shari'a take kansa. Allahu a'lam. Ina ji lokaci yayi, za mu tsaya nan sai sati mai zuwa sai mu ci gaba. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.